Ta. Shirin namu na yau zai zagaya a birnin Agadas sakamakon wasu abubuwan da ke nan suna faruwa suna ƙarawa. Al'ummar jihar Agadas kala ba su da bakin magana har bakunansu sun fara ɗumi. Menene kenan yana faruwa yana ƙarawa? Wani karon batta ne da aka yi a Station Concorde ta birnin Agadas tsakanin wani jami'in tsaro da mai wani moto. Abin daga 'yan rigiman neman takardu abin ya rikide ya koma gagarumin kwaɗa. A takaicen takaicewa, al'ummar garin Agadas da kewaye sun tsinci kansu cikin wani mawuyacin hali na firgici da tsoro gami da takaici. Saboda cikin maganganun da da yawa daga cikinsu ke kuɗi suna ƙarawa, sun fara kwatanta ma jami'an tsaro FDS kin wanga haushi da suke ƙoƙarin sarkewa saman talaka bawan Allah wanda bai ji bai gani sam sam sam. Ai ba su suka ce su tai su gudanar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 wanda ya haifar musu dabar cewa su kan kansu da kansu waɗanda suka assasa wannan babban cin amanar ƙasa, wanda suka kalar da komi, suka ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Suka zo suka kalar da lamari irin na aikin soji. Ba a san wane ne ke cewa a yi a yi ba, wa ke cewa a bari a bari. Yanzu dai zancen nan da ake yi, waɗanda aka yi wajen Station Concorde ta birnin Agadas ya ɓata rayuwar al'umma fiye da yadda ake zato balantana tsammani. Saboda al'adar da wasu daga cikin jami'an tsaro FDS ke amfani da ita idan an samu rashin jituwa tsakaninsu da talakawan da ya kamata a ce sun ba su kariya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sai abin ya koma neman sabke haushi saman talaka bawan Allah. Sai su hiddo santir ko matarak suna bugun hamma wanda bai ji bai gani ba, bai san yadda ake sha ba. Sannan kuma wani babban abin takaici da kenan yana ƙara ɓata rayuwar al'umma cikin garin na Tumma da Gaisha shine rashin darajanta doka da oda da ake nan ana yi. Yanzu shi dai mai moto cikin birnin Agadas, da zaran ya ce za ya hita bakin gari, to cikin ɗayan biyu ne: ko kuma 'yan bindiga daɗi waɗanda ake kira da suna barakiyar su tare shi su yi mai kwashi, wani lokaci ma da rana ƙiri-ƙiri. In an ce hanyar Ciro ko an ce hanyar Arlit ko an ce hanyar Assamaka da kuma sauran garuruwa da ke kewaye da birnin Agadas. Yanzu abin ya zame ma mutane alƙaƙai, mutane hannuwansu bisa gaba. Suna nan suna baƙin cikin abubuwan da ake nan ana nuna musu nan da can a sassa daban-daban na birnin Agadas. Marmakin a kula da ba su kariya ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kin amfani suke da wannan dama daga tambayar takardun moto an mai da abin neman kuɗi ta hanyar amsa cin hanci da rashawa. Yanzu ba doka ta sha musu kai ba. Sa'an nan a gefe ɗaya ga takaicin bambamcin da ake ci gaba nuna ma al'ummar wannan jiha, wanda shekaran jiya mutane da yawa suka fara gwangwani suna karawa game da wani furoje da ke kula da al'amari irin na noman rani. Mutanen Agadas sun ce sun ji takaicin wannan mancewa da aka ce an yi da su. Jiha kamar ta Agadas, wadda ko a so ko a kiya sunanta ya yi huce ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, musamman ma game da al'amari na noman rani. Jiha ce wadda yake tana da mahimmancin gaske sosai cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda idan aka koma aka yi tariyar baya, ire-iren waɗanga matsaloli da al'ummar jiha suke fuskanta har ya kai su ga ɗaukar doka ga hannunsu ta hanyar bijirema gwamnatin wancan zamani, suka yi abin da ake kira da suna tawaye. Dole cilas da aka ga abin ba rawa ba tumami, sai da aka nemi gabansu aka ce a zo a zamna a daidaita a sasanta, inda al'ummar jihar Agadas suka nuna cewa wariyar da ake nuna musu ta isa haka nan. Da garinsu ake tuwo, amma a tuka a hana musu. Ba shiwa a ce jiha kamar ta Agadas da arzikin ƙasanmu ta Nijar ke hitawa ƙa'in da na'in tsawon shekaru, amma a ce Ana ci da gumunta, sai dai a kwashi arzikin ita wannan jiha a je a gina wasu jihohi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Dole tilas aka ce suna da gaskiya su zamna a yi abin da ake ce ma Flamme de la Paix. To ganin irin yadda aka samu zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura a wancan lokaci, bai kamata yanzu wasu ƙwarorin mutane su zo su yi amfani da wannan dama su sa mutane su fara wani tunani wanda ba ya sa ƙasarmu ta ci gaba. Saboda haka, ko a so ko a ƙiya, zaman lahiya fa masu iya magana suka ce ya yi zama ɗan sarki. Ba shiwa a ci gaba da sa ido ana kallon wasu mutane suna amfani da wata dama suna karyawa inda ba gaba, suna cin karensu ba babbaka, alhali al'ummar jiha suna tagayyara suna ƙarawa, sace-sace yana addaba su dare da rana. Akwai ɓacewar ayyuka da yawa waɗanda suka haifar da zaman kashe wando cikin garin Agadas da kewaye. Shekaran jiya an fara jin muryoyi sun fara tashi inda suka ce magidanta masu iyali, chef de famille, wajen 150 suka rasa aikinsu, yanzu sun koma 'yan zaman kashe wando sakamakon tattara komatsan da Amurkawa suka yi cikin base militaire kinan da ake ce ma Saint ta Agadas, wanda mutanen nan suna aiki da waɗannan Amerikawa, amma tattarawar da Amerikawan suka yi, yanzu sun koma 'yan zaman kashe wando, har ma suna ganin laifin wani cabinet da ta hanyar shi ne ake ɗaukar su aiki. Amma abin da ke ba su mamaki, ƙaƙa za a yi a ce Bature da ya san abin da ake kira da suna doka su tattara komatsansu a ce babu wani abin da aka yi sandurwa babu ta ba labari. Shi ya sama waɗannan mutane suka ce ko ba komi za su tahiya gaban kotu a shige musu gaba a gani shin menene gaskiyar abin da duk ya faru. Shin Amerikawan kakin su tahi sun ba su nasu haƙƙi, sun ba su tasu diyya zuwa ga shi cabinetn wanda ya shiga tsakani aka ɗauke su aiki, ko kuma a'a, sun ɗunɗun ma ɗunɗun ne aka yi abin? Ko da yake abin yana da wuya, wai gurguwa da arman nesa. Yanzu dai al'ummar jihar Agadas na ci gaba da kasancewa cikin takaici ganin irin jerin asarorin da al'amarin 26 ga watan Yuli ya haifar cikin wannan jiha tamu mai duban albarka. Ko ba komi, maganar wutar lantarki ta sa al'ummar jihar Agadas sun kasance cike da baƙin ciki gami da takaici. Santaral-santaral daban-daban da aka so a yi a sassa daban-daban na ita wannan jiha, batun ya faɗa cikin ruwa, kasancewar kamfanin Sonichar shi kaɗai baya iya wadata jihar da wutar lantarki. Shi kankan shi kamfanin Sonichar kin yana fuskantar wasu matsaloli, kasancewar da yawa daga cikin ma'aikata da ke aiki a cikin wannan kamfani na shi Sonichar kwantara ce gare su, har yanzu ba a ɗauke su ma'aikatan dindindin. Amma DGn da SGn suna can cikin Yamai suna kwancin su, ba abin da ya sha musu kai. Jerin waɗannan matsaloli su ne abin da kenan yana addabar al'ummar jihar Agadas ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Tun daga ranar 26 ga watan Yuli, 'yan zaman kashe wando sai ci gaba da karuwa suke, suna karawa a sassa daban-daban na ƙasar mu. Ko ina koke-koke da sun yi yawa. Nijar ƙasa ce da Allah albarkace ta da kashi 2 daga cikin 3 na al'ummar ta duk matasa ne. To in aka ce matashi ba ya da aikin da za ya yi, rayuwa tana ci gaba da tagayyara tana karawa, menene ake tammaha ya faru? Ko kakin mu liƙe shirin namu, sai mun jajanta ma ɗan uwanmu ko kuma wanmu Muhammadu Nuhu Arzika. Muna addu'a muna ƙarawa ga wannan jajirtaccen ɗan gwagwarmaya na farar hula. Allah ya baka lahiya, ya ƙara koro sauƙi, ya sa kuma ka fara jiki ce, ya ba mu lahiya da zaman lahiya gaba ɗaya baki ɗaya cikin ƙasar mu ta Nijar. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.